أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. ينقوى وإن سكي سورارمو دكما كلم عليه وأن اللوكتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana muna 22 ne ga watan Safar, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 10 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Mahabbatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ta'azimuhu. Wannan ita ce halka ta 32 idan ba na manta ba, halka ta 33 cikin wannan littafi. A jiya mun fara magana akan yana daga cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin kowa ya sani cewa sahabban Annabi ɗalibai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babbar wazifar da Allah ya turo Annabi ya yi, su ne jama'arsa ta farko da zai tsarkake ɗabi'arsu su zama mutanen kirkin da za su yi tahammulin mas'uliyar addini bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma zuwa ga Allah. Annabi Musa annabi ne da Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a Ƙur'ani, wa rasulan ila bani Isra'ila, ɗan saƙo ne shi zuwa ga bani Isra'ila. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a matsayinsa na annabin da Allah ya aiko duk duniya, sannan kuma Allah ya rufe ƙofa annabtar da babu wani annabi da zai ƙara zuwa bayan shi. Su wane ne waɗanda za su ɗauki addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ci gaba da yaɗawa bayan annabi ya bar duniya? Lallai dole ya zamanto waɗanda za su ɗauki wannan gabarar su fara yaɗa addinin Annabi ya kai inda bai kai ba, wato su ne sahabban manzon Allah. Da haka yake faɗa al'imamu Ibn al-Qayyim, yake cewa ula'ika ashabun nabi wa hizbuhu, wayannan su ne ɗaliban Annabi, su ne jama'arsa. Ya ce walau lahumu, ba dan su ba, ma kana fil ardi muslimun, da ba a samu wani musulmi a doron ƙasa ba. Da haka kullum muna faɗa, addini da Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi, yayin da Allah ya ƙaddara cewa zai tsayu ta hanyar annabin da ya aiko, to kuma haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa ya ƙarfafi wannan annabin da wasu mutane wanda su suka taimaka ma annabin wajen yaɗa wannan addinin. Da haka mun ba da misali, za mu ga cewa shukar da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana ya shuka ƙwaya ɗaya, ita ce wacce ta farko, ita ce Annabi Muhammad. Rassan da suka fito daga gefe suka ƙarfafi wannan shukar su ne wa'annan ɗaliban da ya fara karantarwa. Da haka duk wanda kaga ya zo yana ƙoƙarin sai ya baje mutuncin sahabban manzon Allah, to yana so ne ya baje mutuncin addini ga baki ɗayansa. Da haka za mu ga ayoyi a Ƙur'ani da yawa, Allah da ya ce wala qad nasarakum Allahu bi Badrin, Allah ya taimake ku a Badar, wa antum azilla, alhali kuna yan kaɗan. Yan kaɗan ɗin nan shine ya faɗa a Suratul Anfali, ya ce wadkuru idh antum qalilun, ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan, mustada'afuna fil ardi, ana raunana ku a bayan ƙasa, takhafuna an yatakhatafakum an-nasu, kuna jin tsoron kada mutane su wabce ku. Allah ya ce fa'awakum, Allah ya tattaro ku, wa ayyadakum bi nasrihi, ya karfafe ku da taimakonsa. A lokacin fa za ku ga ba damiri ba ne Allah ke magana da annabin kai tsaye, a'a, damiri ne da Allah ke magana da sahabban kai tsaye. Yace musu wa razaqakum min at-tayyibati, ya azarta ku da ababai masu daɗi, la'allakum tashkuruna, dan ku gode ma Allah akan ni'imar da ya muku. Shi yasa ya kira su Ya ce musu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la takunu Allah war rasula, la takunu Allah war rasula, kakku ha'inci Allah, kakku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa takunu amanatukum, kada ku ha'inci amanar da ke tsakaninku, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. Sai da ya gama magana da su ya ce, wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Sannan ya sake faɗa musu ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu ghafur wallahu dhul fadl azim. Sannan ya zo ya magana da annabi ya ce, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafare suka dinga kulla maka makirci, li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To shi yasa za mu ga cewa a cikin Suratul Anfal din dai Allah madaukakin sarki yayi maganan cewa shi ya ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wasu mutane. Wa'annan mutanen da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan, idan kun haɗu da rinduna ta maƙiya, fasbutu, ku tabbata, wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna, ku ambaci Allah da yawa, lalle za ku samu babban rabo. Wa ati'ullaha, ku bi Allah, wa rasulahu, ku bi manzon Allah, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirina. Zaka ga waɗanda Allah ya fara magana da su, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da su Allah ya fara magana. To har Allah Maɗaukakin sarki ya je ya yi magana cewa wato Allah shi ya ƙarfafa annabi. Wa in yuridu an yakda'uka, idan kafare sun yi nufin su yaudare ka bayan ka sulhu da su, sai ya ce fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka. Sai ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, Allah shi ya karfafe ka da taimakonsa, sannan wa bil mu'minina, ya karfafe ka da wasu masu imani wajen yada addinin nan. Shi yasa ya ce wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Shi yasa Allah ya ƙara cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Allah ya ishe ka, duk wanda ke bin ka cikin masu imani Allah ma ya ishe shi. Shi yasa ya sake kiran shi ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital. Wayannan masu imanin ka zuga su su tashi su yaƙi dan kariya ga addinin musulunci da ba addinin Allah subhanahu wa ta'ala kariya. To wayannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka shine za mu ga malam yana faɗan cewa wa huququs sahaba kathira jiddan, haƙoƙin sahabban manzon Allah tana da yawa. Yace wa minha, yana daga ciki, mahabbatuhum, san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa taraddi anhum, da kuma neman Allah subhanahu wa ta'ala yadda da su. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wallazina ja'u min ba'dihi, wa'inda suka zo bayan su. Mun faɗa mun ce duniya yanzu ta kasu gida biyar ne, babu na shida, wanda kuma haka Suratul Hashiri ta ainihin wato yi nuni. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kasa duniyar, kuma a haka kasan zai ci gaba da ainihin wato tafiya. Allah ta'ala ya ba mu labari kafin ya faɗi wannan wallazina ja'u min ba'dihim din, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, talakawan da suka yi hijira suka fita daga gidajensu. To ba fita suka yi ba, ukhriju, fitar da su aka yi, domin akwai bambancin kharaja da akhraja. Duk wanda ka gan shi ya zo duniya, kawo shi aka yi, ba shi ya kawo kansa ba. Shi yasa Allah ya ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum, Allah shi ya fitar da ku daga cikin cikin iyayenku, la ta'lamuna shay'an. Shi yasa fitar da ɗan adam daga cikin kabari ya je gaban Allah ya tsaya da ba aikinsa ba ne, wani ne zai yi. Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, sai ya ce wa akhrajatil ardu asqalaha.
Wa akhrajatil ardu, idan ƙasa ta fitar da abin da ke cikinta na nauyi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, to lokacin ne ɗan adam da ya tashi, wa qala al insanu, mutum zai ce malaha, wannan ƙasar to mai kuma isa meta? Wannan shine abin da zai faru. To wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce lil fuqara'il muhajirina, talakawa waɗanda suka yi hijira, alladhina ukhriju, waɗanda fitar da su aka yi, min diyarihim, daga gidajensu. Ba fita suka yi ba, a'a, fitar da su aka yi. Kamar yanzu kana zaune a garin da kake, a kawo hari, a fatattaki na fatattaka, a kori na kuwa, ku ci ku fice daga garin, babu wanda ya niyyar fita. To wannan shine ukhriju din. Wannan fitar da su da aka yi daga garin Makka ta hanyar zalunci shine dalilin da yasa a suratul Hajji Allah ya ce su tashi salama. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Yace alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidajensu, bi ghairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Babu wani dalili, kawai sun ce Allah ne ubangijinsu, shi za su bauta ma. Shine dalilin da yasa aka fitar da su daga gidajensu. Wannan shine kawai dalili. Don haka a nan wajen Allah ya ce talakawan da aka fitar da su daga gidajensu, wa amwalihim, sannan aka ƙwace musu dukiyarsu. Da aka fitar da su daga gidajensu, aka ƙwace musu dukiyarsu, don me suka yi? Shine yubayyinu Allah ta'ala halatal fuqara'i almustahiqina limalil fai'i. Dukiya ce ta fai'u da za a raba ta, Allah ya faɗi cewa to wa cancanta a bashi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa to ga nau'in mutanen da ya cancanta a basu wannan dukiyar. A ayar baya, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walil rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Wannan dukiyar da za a raba, sai ce lil fuqara'il muhajirina, ga talakawan da suka yi hijira, wanda aka fitar da su, kafiran Makka suka matsa masu wajen suka fitar daga Makka daga zuwa Madina, suka bar dukiyoyinsu. Me yasa suka yi haka? Allah da kanshi ya ba da labari, ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana fa'alu zalika talaban limardatillahi ta'ala. Sun yi haka ne suna neman yardar Allah, wabtiga a sawabihi wa nusratin lillahi wa rasulihi, dan taimakon Allah da taimakon addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhajir suna zaune gaban manzon Allah. Allah ya ba da shaida cewa wa yansuruna Allah wa rasulahu, sai ya ce ula'ika humus sadiquna, wa'annan mutanen su ne masu gaskiya. Wa ha'ula'i humus sadiquna fi imanihim, wa'annan mutanen su ne masu gaskiya a cikin imaninsu. Alladhina waffaqu qawlahum ma'a fi'lihim, wanda maganar da suka faɗa ya dace da aikinsu. Wa ha'ula'i humul muhajiruna, wa'annan su ne muhajir. Babu kuma wani mutum da zai ɗaga hannunsa yanzu a duniya ya ci yana cikin muhajir. Idan baka cikin muhajir, to sai kaso na biyu, walladhina tabawwa'u ad-dara, wa'inda suka zaunar da gidajensu, wal imana, sannan suka zaunar da masu imani, min qablihim, tun kafin masu imanin su taso su hijira su zo garinsu. Yuhibbuna man hajar ilaihim, kuma suna son duk wanda yi hijira ya taso ya zo garinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ba sa samun damuwa akan wani abu da suka ɗauka suka ba ɗan uwansu musulmi na buƙata a cikin zuciyarsu. Wa yu'thiruna ala anfusihim, sannan suna fifita ɗan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya. Walau kana bihim khasasa, ko da ko ainihin wato suna da buƙata, ko da tattare da su akwai faqrun aw hajjatun, ga mutum talaka ne ga buƙatar, amma yana iya ɗauka ya baka ya haƙura.
Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda aka tsare shi daga ruwan kansa, shine hirsun nafsi alal man'i. Duk wanda aka tsare shi daga kwaɗayin da ransa take wajen ya hana haƙƙin da Allah ya ce ya bayar, Allah sai ya ce fa ula'ika humul muflihuna, wayannan mutanen su ne masu samun babban rabo. Wayannan ɓangaren shine na ansar. Da haka wayannan za mu ga Alƙur'ani yake haɗawa, ya ce laqad taballahu ala nabi, sai ce wal muhajirin wal ansar, was-sabiquna al-awwaluna, sai ce min al muhajirin wal ansar. Haka Alƙur'ani yake faɗa. Da haka nan wajen za mu ga ya ce lil fuqara'il muhajirina, da ya gama sai ce wallazina tabawwa'u ad-dara, wanda tabawwa'u ad-dara su ne ansar din. Da haka za mu ga haka Allah madaukakin sarki yake faɗa: wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Wayannan su ne masu imani na gaskiya. Da haka sai Allah ya nuna su, ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. To da ya gama ne sai ya ce walladina ja'u min ba'dihim, wa'inda za su zo bayan su. Wa ha'ula al-qismu salisu, wa'annan su ne kaso na uku, alladhina yastahiqqu fuqara'ahum min malil fai'i, wanda talakawansu suka cancanci a ba su dukiya ta fai'u bayan muhajir da ansar, shine walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana, suna cewa Allah ka gafarta mana, wa humul muttabi'una lahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. Da haka duk wanda yake so ya bi sahabban Annabi da ihsani bayan ba su, to aikin da Allah ya sa ni ya saka shine rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Shi yasa za mu ga a Suratul Tauba da ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, shine lil fuqara'il muhajirina wal ansar, shine walladhina tabawwa'u ad-dara. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان، شين والذين جاءوا من بعدهم والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحت الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Dan haka sai mutum ya kalli aƙidarsa ya gani tsakaninka da kowane sahabi, idan an kira shi neman masa yadda Allah kake yi ko danna mazagi kake, ka sarfa mazagi, ka ce wane munafiki ne, wane ma munafiki ne, wane ma munafiki ne. Saboda haka abadan, har gaba da abada, in dai magana za a yi ta dalili. Ku shirya ranar Laraba da nake gabatar da program, wannan hadisi na inna fi ashabi 12 munafiqan, zan ƙara bayani insha Allah akan shi, dan na fahimci yana cikin hadisan da suke dogewa akan shi. Yasa Limamin Nawawi ya faɗa cewa fi ashabi fil ladina yuntasabuna ila suhba, cikin wayan da ake tingira su zuwa ga sahabbai. Da haka shi yasa zaka ga cewa idan ka fahimci Alƙur'ani da kyau, zan kawo wasu ƙa'idoji. Annabi da ya tashi bai magana, zai magana bai ce inna min ashabi ba, sai ce inna fi ashabi, domin fi zarfiya ce, tana nuna shigar abu ne, min kuma tana nuna wa sashi ne. Da haka inna fi ashabi yana nuna maka akwai wanda sun yi shigar burtu, amma asali ba sa cikin wa'incan sahabban da ake magana. Amma da cewa inna min ashabi, da haka ko a Qur'ani in ka ga minkum Allah ya amfani da ita, to sai dai min din ta wakilci fi azzarfiya, tunda huruful jarri an yadda sashi yana wakiltan sashi, kamar yadda za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, ya ce a amintum man fis sama'i, wanda a amintum man fis sama'i fi a nan wajen ba zarfiya ba ce, fi ce da ma'anan ala, dan Allah ba a cikin sama yake ba, a saman sama yake. Amma ya ce a amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-ard fa idha hiya tamur. To insha Allah za mu zo za mu ƙara bayani a karatunmu na ranar Laraba in Allah ya yarda. Musamman akwai wani ɗan Shi'a da ya je ya yi ƙarerai, ya karatu wajen na awa 1 ko awa 2 ko 3 ne ma, amma aya guda ɗaya ya ja, ayin wa atasimu. Duk abubuwan da ya kawo kawai yana ƙoƙarin sai ya gamsar da mutane aƙidarsa. Wanda ne suna Suna complain, suna kokawa da ni, an ce wa ina jan ayoyi. Wasu yanzu in ta jan ayoyi, wai maganan ka zo kara aƙidar ka ka dinga jan ayoyi, wannan yayin da ne. Haka aka ci yayin da ne. Allah ka ji kamala Bakar Gumi da yake cewa mai abin faɗa baya faɗa. To da haka, alladhina sabaquna bil imani wala taj'al, Allah kada ka sanya, fi qulubina, a cikin zukatanmu, gillan, alhiqdu wal hasdu, ƙiyayya da hassada. Shine wala taj'al fi qulubina hasadan lil mu'minina jami'an wala hiqdan alaihim rabbana innaka ra'ufur rahim. To daga wannan ayar ba wani mutum da zai daga hannunsa ya ce yana cikin muhajir, baka cikin ansar. To ka duba ka ga alaƙarka da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaƙa ce ta neman musu yarda Allah ko alaƙa ce ta tsinuwa? In baka ciki, to baka daga cikin wanda Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihi. Kuma aikin da Qur'ani ya saka baka yi ma, kuma Allah da ya fi kowa sanin sahabbai shi ya ɗora mana wannan aikin, ya ce mu neman musu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga a maganan mubaya'a da mata suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan da aka gama maganan mubaya'an ne sai da Allah maɗaukakin sarki ya ce annabi ya neman musu gafaran Allah. Ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu, ya kai wannan annabin, idan mata suka zo maka, yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'an, za su yi maka mubaya'a ba za su yi shirka da Allah ba, wala yusrikna, ba za su yi sata ba, wala yuznina, ba za su yi zina ba, wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe 'ya'yan da suka haifa ba, wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, wala ya'sinaka fi ma'rufin. Kun ga da Allah ya ce fa bayi'uhunna, ka karɓi mubaya'arsu, sai ya ce wastaghfir lahunna Allah, ka neman masa gafaran Allah, inna Allah ghafurur rahim. Shi yasa za mu ga a suratul Fatihi da Allah subhanahu wa ta'ala yi magana, ko a suratu Muhammad, ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani lallai babu wani abun bauta da gaskiya in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Ka nemi gafara ga zunubanka, sannan mumine maza, sannan mumine kuma ainihin wato mata. Da haka za ku ga a cikin Alƙur'ani a gurare da yawa, idan Allah ya yi maganan neman gafarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya neman gafara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Suratun Nuri a ƙarshenta, bayan da Allah maɗaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, mu'minan da suka yi imani da Allah da manzon Allah, wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, idan suna tare da Annabi ana aikin gayya, lam yazhabu hatta yasta'dinuhu, lam yazhabu hatta yasta'dinuhu, ba za su tafi ba sai sun nemi izinin Annabi. Allah ya ce innal ladhina yasta'dinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, sai ce fa idza sta'adhanuka li ba'd sha'anihim fa'adhan liman shi'ta minhum. Sai Allah ya ce wa Annabi wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim, ka neman musu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a suratul Nisa idan muga Allah madaukakin sarki ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfara lahum ar-rasulu wastaghfaru Allah lawajadu Allah tawwabar rahima. Kaga manzon Allah ya neman masa gafara. To wannan umarnin da Allah ya yi ma Annabi, ya ce wastaghfir kuma lahum, gare su. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce sahabbai suna da hanyar samun gafara a wajen Allah, wanda duk wani mutum da ya zo bayan su bashi da irin wannan hanyar wajen samun gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce ka'idar kawai. To shine malam yake faɗa, yake cewa a ƙarƙashin wannan akwai al-ihtida'u bi hadi, wato bin shiryarsu, wal iktida'u bi sunnatihim, da kuma koyi da sunnarsu. Za mu ga cewa Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi da ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda ya sabawa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana.
Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, yabi wani tafarki wanda ba na mu'mine ba. Dan haka za mu ga cewa abubuwa guda uku Allah ya yadda abu a Qur'ani: ittiba'ullahi wa anbiya'uhu, sannan sai ittiba'u ma anzalallahu, sannan sai ittiba'u tariqil muhajirin wal ansar. Menene dalilin da yasa Allah da ya ce wa man yashaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bai ce wa ghayra tariqir rasuli ba ko wa yattabi ghayra sabilir rasuli, sai ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ya bi tafarkin da ba na mu'mine ba? Kenan dan Allah ya nuna maka cewa ita hanyar da annabin ya zo da ita, akwai masu imanin da suka riga ka zaman da dole su ne ma'aunin gane kana daidai ko baka kan daidai. Wannan shine don me? Don Allah ya yi bayanin hanya uku, ya nassaba ta a wani gurin, ya ce tashi ce. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ga tafarki na madaidaici ku bi shi, wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Saboda Allah shi kaɗai yake da zaɓin ya ce wa bayi ga hanyar da yake so a bi a bi. Abu na biyu da ya zaɓi hanyar wanda ya fara zama a kanta duk duniya kafin kowa ya zauna shine Annabi Muhammad. Shi yasa za mu ga Allah da ya tashi sai ya ce kul hadhihi sabili, ka ce wannan ita ce hanya ta, ad'u ilallahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushriki. To lokacin da ya ce hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta, ad'u ilallahi, ina kiran mutane zuwa ga wannan hanyar ba, ya ce abita, sai ya ce ana ni wa man ittaba'ani, da duk wanda zai bi ni dole ya tsaya kan wannan hanyar. To wanda suka fara bin annabi suka fara tsayawa kan hanyar duk duniya, wa'annan ɗaliban da annabi ya karanta su suka fara zaunawa kan wannan hanyar. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi wani tafarki wanda ba na mu'mine ba. To mu'minan inda an yi shiru, kowa ma zai iya da'awa ya ce a'a, shi ɗin nan shi ake nufi, an bi hanyar da ba tashi ba. Sai Allah ya faɗa maka cewa akwai wasu masu imani da suka rayu da annabi wanda suna gaban shi ɓangare biyu. Allah ya ce walladina ahajaru wajahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim walladina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillahi walladina awaw wa nasaru, sai ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. To wa'annan masu imanin da gaske, to su ne wanda Allah ya kashe da ya ce duk wanda ya bi ya saba wa manzon Allah sannan ya bi tafarkin da ba na wa'ancan masu imanin ba, to nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Dan haka al-ihtida'u bi hadihim wal iktida'u bi sunnatihim, wato shiriwa da shiriyar su da kuma ban koyi da sunnar su. To za mu ji cewa shin sunnar su tana da bambanci da sunnar Manzon Allah ne? Ko menene dalilin da yasa annabi ya faɗa da bakinsa ya ce alaikum bi sunnati wa sunna al-khulafa ar-rashidina? Menene dalili? Da haka dole sahabban annabi su zamanto su ne ma'aunin farko na gane addini. So da duk dalilan da za su tabbatar da haka sun tabbatar, ta yadda ka san cewa nagartan malamin da suka yi karatu a gaban shi ta fi nagartan duk wani mutum da ya karatu a cikin al'umman nan a gaban wani malami. Domin malaminka da ka tsugunna kai karatu a gabansa ka ɗauki darasi, ka san bai kai malamin da sahabban annabi suka zauna a gaban shi suka duka suka yi karatu ba. Akwai raina hankali da rashin mutunci da rashin sanin ya kamata wani ya zo ya da'awar wani abu na ilimi da zai ci ya gane daga gurin malamin shi wanda sahabbai ba su gane daga gurin malaminsu ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ba yadda za a iya yi, hankali ba zai iya karɓa wannan ba. Da haka ana nuna lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.